Because what we're trying to do also is to ensure that when our workers go abroad, they go with dignity, with respect.
Najeriya da Jamhuriyar Philippines sun sake jaddada aniyarsu ta yin aiki tare wajen ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu, musamman a fannonin siyasa da tattalin arziki, tare da ƙara zurfafa haɗin gwiwa a ɓangaren ƙwadago da gudun hijira. An bayyana haka ne a wani babban taron tattaunawa na dabarun haɗin gwiwa da aka gudanar a ranar Laraba a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda ya mayar da hankali wajen ƙara fahimta da inganta dangantaka kan hijirar ma'aikata, kare haƙƙoƙin ma'aikatan da ke yin aiki a ƙasashen waje da kuma yaƙi da fataucin mutane. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, ya nuna godiya bisa daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu, inda ya ce hakan na ba da dama da tushe mai ƙarfi wajen ƙara zurfafa haɗin kai, musamman a fannonin da ke buƙatar ƙwararrun ma'aikata a ƙetare, duba da yadda matasa suka fi yawa a ɓangarorin biyu.
Thankful to the Nigerian government. We expressed this to Minister Yusuf in terms of providing the necessary protection.
A nasa ɓangaren, sakatare na ma'aikatar ƙwadagon 'yan hijira ta ƙasar Philippines, Mai Girma Hans Leo Cacdac, ya jaddada muhimmancin musayar bayanai tsakanin ƙasashen biyu domin sauƙaƙa ayyuka da kuma fahimtar tsarin kowane ɓangare. Ya ƙara da cewa za su yi aiki tare da hukumomin Najeriya domin tabbatar da cewa ma'aikatan hijira na ƙasashen biyu, Najeriya da Philippines, suna samun mutunci da kariya. Haka kuma ya sha alwashin ƙarfafa yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi tare da gina ƙarfin al'umma da magance sauran ƙalubale.